Kuma ina rantse muku da zatin Allah, ga Alƙur'ani, barin ɗaga rantse muku. Ina rantse muku da Allah, yan uwa, kun ga wannan Alƙur'anin? Ina rantsuwa da tsarkin wannan Alƙur'anin, da Profesa Makari fitowa ya ce duk wanda baya son Ibnu Taimiyya ba cikakken musulmi bane, wa billahi allazi la ilaha illa huwa, jinjina masa za su yi, gode masa za su yi. Sun samu maganar da za su dinga yaba mana, suna mana gori. A haka ma kullum zaka ga mun fito mun raraki Ibnu Taymiyya, mun mangare kan ɗan iska, astaghfirullah, sai ka ga mun raraki kansa mun mangare, sai ka ji sun fito suna cewa eh wannan ai ga Profesa Makari ya ce malami ne. Mu muka ce ba malami bane? Dama mun taba cewa Ibnu Taymiyya ba malami bane? Maganar da muke kawai ɗan iskan gari ne. Mu ba mu ce ba malami bane. Shedan ma ai malami ne, duk ilimin sa ya kai shedan ne? Ibnu Taymiyya duk ilimin sa bai kai shedan ba, amma shedan sunansa shedan. Ilimi da yawansa da rashinsa baya barrarar da abin nan. Na rantse da tsarkin Alƙur'anin nan, da furofesa cewa yayi, na rantse da Allah, da cewa yayi Ibnu Taymiyya duk wanda baya son sa ba musulmi bane, wa billahi allazi babu wahabiyan da zai yi raddi. Sun dinga jinjina mai, bawan Allah kenan, malamin Allah, malamin Allah. Amma da ya hada su da Annabi, yace duk wanda baya maulidi ba musulmi bane, kun ga sai suka fito suka ware malam, kasharu an yabahum alaihi. Kawai kowa haushi yake yi a cikin su, saboda Profesa Makari ya ce duk wanda baya maulidi ba masoyin Annabi bane. Kuma haka take a zahirin magana samu muka ɗauka rabo ku da yayi ma mun cire ku, makiya Annabi ne ku, tatattu tatattu.